Garin a cikin su waɗannan jama'ar suke cewa eh, su aƙidar su kenan, kuma suna nan akan bakansu. Wannan su suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka sun shi Malam Jabbar da yake cewa bai yadda ba, hadisan ma bai ma yadda su. Ko da dai zai ba da wata fassara daban, ai a ƙarshen magana cewa zai to kun faji abin da aka faɗa, ni ban yadda ba. So sai kuma ta juye, sai a ce kuma shi ne ya faɗa. Wannan tsakanin da Allah ya zama zalunci. Kuma a nan ya karanta hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi, yana sumbanta ƙarƙashin cibiyar jikansa Husaini. Mun karanta ‘ya'yan marainan Husaini. Abdul Jabbar ya ce wannan hadisi ƙarya ne. A cikin su waɗannan mutane wani ya ce wannan hadisi ai ba wani abu ba ne, shi ma yana yi wa jikokinsa irin haka. Yanzu wannan bai zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sai wanda yake cewa bai yadda ba. Sau da haka ni ban yadda Malam Jabbar ya zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ala tulil khat, kuma a gaban kowaye zan faɗi wannan. Bara ma gaya muku abin da ku sani ba, gwamnati da ta shuɗe ta taɓa haɗa mu a wani group da abokan rigimar Malam Jabbar. Wannan gwamnatin ta Ganduje da ta wuce, ba zan ce muku wani ba ne, sai dai idan hali yayi zan iya gaya muku kowaye. Kai, in fact, Malam Abubakar Lawan Triumph yana nan da ransa. Abin da yasa na yi wato gaba gaɗin faɗan wannan dan zai zama shaida, in kuna so ku je ku tambaye shi. Aka yi magana akan Malam Abdul Jabbar da magana gaya manzon Allah magana sallallahu alaihi wasallam. Na sa aka nemo min karatuttukansa wanda yake wa manzon Allah kirari sallallahu alaihi wasallama, sai na saka a cikin wannan majmu'a da gwamnati ta haɗa mu. Na ce ga fa abin da mutumin nan yake faɗa a haƙƙin manzon Allah, anya kuwa a ce ya zagi manzon Allah mai irin waɗannan kalmomi akan annabi? Saboda haka wani a cikin 'yan majmu'a ya ce da Allah yana ba da shawara wannan magana a janye ta. Na ce shi kenan kuwa Abdul Jabbar bai zagi annabi. Wannan ni ra'ayi na kenan. Kai kuma in kana da wani ra'ayi mu'akis, kalas, kana da dama, ba zai zama wani dalili ba na abu. Kawai kuskuren shi da na gamsu kuskure ne a wannan kan ba na tare da shi, ana tare da shi. Ba zai yi Kadiriya malam, wallahi ko yanzu in zai harkar Kadiriya zan ci. Na tabbata Kadiriya ce dai sosai wanda aka koya min Kadiriya kenan, wallahi tallahi zan ko ba wani faƙa ba ne, ba algus ba ne, ba mudahana ba ce, ba duk wata kalmar da zaka iya faɗa ba, domin a ɗarafi guda waɗanda ake saɓanin da su, su ma in suna sabga su ina zuwa. Kuma sannan ba wai magana ce ta iya Kano kawai ba, har waɗanda suke nesa za su shaida akan haka cewa idan na je gurinsu ko a keɓe ko a cikin jama'a, irin waɗannan kalmomi nake gaya musu. Na ce abin da yasa nake faɗa muku wannan kalma a cikin taro kamar haka, za ku iya gani na a ko ina, kar ku ce to yaya haka shine kuwa. Na ce ba shakka ni ne, in ka gani ba mafarki kake ba, ni ka gani, amma ka bincika za ka samu wannan taro sunan shi taron Ƙadiriya, ba wani da wani ƙaidi ban da waigi, zan je duk wanda zai yi harkar taron Ƙadiriya. Wannan shine abin da nake son yan uwa ainihin su fahimta, kuma Allah iya mana. Ya faru, ba son maimaitawa nake ba, amma dai amana ce, kuma wannan abin da nake faɗa sai ya shiga tarihi watan wata rana. Saɓani ya faru tsakanina da shugabancin Halifa Qaribullahi, Allah ya ƙara masa jagoranci. Ya faru kamar da ɗazu na ishara zuwa can ƙabiya. Shehul Fatihi, babban ɗan Halifa, sai da ya je guri na sau 6 bayan faruwar wannan abu, kan cewa dai yana son da Allah a samu daidaito. Ya je ya haɗa da Khalifa mu biyu, daga ni sai shi sai Allah, muka yi maganganun da muka yi, kuma na gaya masa wannan lokacin duk abin da aka ji na yi wanda yake buƙatar in duba, to ba wani hijabi, kawai a sanar da ni, a bani abin da yake na gyara, ni kuma na alƙawari wallahi zan hau kai, kuma za a same ni mai biyayya ba mai saɓawa ba. Khalifa ce ba komai, Allah ya mana gafara, ina son gobe an yi wannan abin ran Alhamis a gidan shi na magangara, ina son gobe ka zo zikiri. To Allah ya kai mu. Maulidin Jabiriya ake, zikirin maulidin Jabiriya. Na shirya da la'asar na taho zikiri. An zo zikiri, kowa yana da labarin abin da ya faru. Alƙali Malam Mustapha Ya yi ƙaraji da ƙarfi da ya gano ni cewa me ya kani, wallahi tallahi haya aka yi hayaniya aka mun a cire. Allah ya taimake ni, an so a dake ni, ni ba a dake ni ba, wanda ya dake ni ba a dake ni ba, an da yau kai na haya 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 haya. Aka yi abin da aka yan Hisba da shi Shehul Fatihi su suka zo suka hana wanda duk yake sanya min wani abu. Wanda hannunsa ya kai kaina mutum ɗaya ne, shine Alhaji Haruna Kilaniya, limamin masallacin kansu.